Tadribin Rawi, mun sha karanta muku nan cewa a cikin Tadribin Rawi, mai koman shi shafi na 52, cewa Imamul Bukhari ya ce mafalki yayi ya sa ya rubuta Sahihul Bukhari.
Na'am.
To ma yau malamin ku zai karanta muku da kanshi, saboda kada a kullum ina karantawa ku ce ai ba haka fasara take ba. Shi yasa sai mu ɗauko malaman ku sai su karanta muku ku ji da kanku.
Gaskiya ne.
Ku saurara.
Ce asali fa dalilin da yasa Bukhari ya rubuta Bukhari, mafarki yayi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zaune, shi kuma yazo yana kaɗe wa manzan Allah kura. Kura tana hawa kan Annabi, yana kaɗe mashi, yana kaɗe mishi. Sai ya je gurin malami sai ya gaya mishi. Malamin da ya saurari Bukhari ya ji lallai abin da ya faɗa ɗin nan wannan mafarkin manzan Allah ne, ba hayaniyar ba abu su a halamin ba ne. Sai ce to Ismail, ka dage da karatu, ka zage wurjanjan. Allah na nunawa cewa kai za ka tare wa manzan Allah ƙarerayin da za a yi masa a cikin hadisansa. Wannan shine dalilin da ya sa Muhammad bin Ismail al-Bukhari ya zage ka'in da na'in yana karatun hadisi. Ya sa ranar da ya gama karanta Sahihul Bukhari, jama'a, aka ce idan Bukhari ya karanta hadisi, ya gama bincike, ya gama taluƙwaƙwaf, sai ya tashi ya salatul istikhara, ya roƙi zaɓin Allah: ya Allah, wannan hadisi ni na gama aiki na akai, duk wani bincike da ya kamata na ilimi, ya Allah, na yi na gama, yanzu ina so in rubuta shi a wannan littafi. Ya Allah, in hadisin nan daga Annabi yake, Allah ka bani ikon rubuta shi. In ba daga Annabi yake ba, Allah kar ka bani ikon rubuta shi. Aka ce sau da yawa idan ya kwanta ya yi bacci, sai a gaya masa wannan hadisin ba manzan Allah ne ya faɗa ba. In ya tashi kawai sai ya jefar da hadisin, sai ya tafi na gaba. Da haka fa ya tara wannan littafin ba jama'a. Ya sa ranar da ya gama rubuta shi, ɗaukar sai ya je tsaya tsakanin Rukunul Yamani da Hajarul Aswad, ya ce ya ku dandazon al'ummar musulmi, tsakiyar Ka'aba ana ɗawafi, kowa ya juyo ya kalli Bukhari, ya ce ku ɗauki wannan littafi ku je ku bauta wa Allah da shi, ranar tashin alkiyama ku ci kwalata a gaban Allah ku ce ni na saka ku.
To jama'a, duk kun shirya ranar kiyama za ku ci kwalata shi kun? Eh? Igiyar ruwa kenan.
Igiyar ruwa kenan.
A ce wai matsala ce, amma wai ranar tashi alkiyama za ka je ka ci kwala. To ranar kiyama ina kwala ma tukun? Nan wa kuka zo kuka ta cewa ai Salatul Fati an ce duk wanda ya karanta ta bai je aljanna ba, fal yaqbat sahibaha inda Allah. Mai ita ya ce a ci kwala shi, kuka zo kuka ta challenge wannan magana. To gashi kuma Bukhari haka ya ce.
Haka, gaskiya ne.
Eh? Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masu kare suna akwai rashin kunya.
Ai duk mutane.
To yanzu ni tambayar da zan yi muku shine, yanzu ku kun shirya cewa addinin ku kaf gaba ɗaya ya dogara ga maholki, sai ranar tashar alkiyama ne za ku ci kwala Bukhari?
To.
Gashi wa a cikin Tadribin Rawi wannan magana, shafi na 52, ya ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi Imam Bukhari ya ce na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ka'annani waqifun bayna yadayhi, kamar ina tsaye gaban shi. Ya ce wa sa'al wa biyadi mirwahatun azubbu anhu, hannuna akwai muhuci ina mashi firfita. Ya ce fa sa'altu ba'd al mu'abbirin, sai na tambayi wasu masu ɓangaren fassarar mafarki, malaman tsubbu. Fa qala li, sai suka ce mani anta tazubbu anhu al-kaziba, kai zaka ba manzon Allah kariya. Ya ce fa huwa allazi hamalani ala ikhraj al-jami' sahih. Ya ce wannan kawai shine dalili na rubuta wannan Sahih Bukhari, ba wani abu ba ne, maholki ne na yi.
To.
A daga shi haka yake bisa computer. To gashi malamin ku ya karanta maku, saboda haka ku sani kun dogara ne da mafalki. Shi yanzu wannan kariya da ya ce shi zai ba Annabi kariya, yanzu ina duk sahabban manzo Allah? Su ba su yi wannan aiki ba sai shi.
Gaskiya ne.
Kam sahabban da aka yi komai tare da su, duk gwagwarmayar addinin musulunci, shi yanzu suna ina? Eh?